IPMAN ta yi Allah wadai da ƙarin farashin mai zuwa ₦170. Ba tare da ɓata lokaci ba, 'yan kasuwar mai sun yi tsokaci kan ƙarin farashin man. Daga yau dai akwai yiwuwar gidajen mai za su fara sayar da man fetur ₦168 zuwa ₦170. IPMAN ta yi kira ga gwamnati ta tausaya wa 'yan Najeriya ta dakatar da wannan ƙari. Ƙungiyar 'yan kasuwar mai masu zaman kansu IPMAN ta siffanta ƙarin farashin depot na man fetur daga ₦147.67 zuwa ₦155.75 ba tare da la'akarin irin halin kuncin da al'umma ke ciki ba. Farashin depot shine farashin da ake sayarwa 'yan kasuwar man fetur, sannan su sanya nasu farashin kafin sayarwa 'yan Najeriya. IPMAN ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta dakatar da wannan ƙari da hukumar NNPC ta sanar. Shugaban ƙungiyar IPMAN ɗin yankin kudu maso yamma, Alhaji Delle Tajuddin, ya bayyana haka a jawabin da ya saki a Abeokuta, birnin jihar Ogun. Isa Sani Randawa, Duniyar Labarai.